Yanzu dai ga mu haka bayan gama final na Ramadan da Manu Shagon Garkuwan Cindo yau ɗin nan, wanda aka yi shi 24 ga watan 7 shekara ta 2022. Ai ga mu da Sanata Tawa uwar Gurmaɗa. Sanata Tawa, an yi dambe na final wancan sati 3 da ya wuce, dambe ba ta gwani ba, an yi turmi 8 da yaranki. Yau ma gashi an zo an yi dambe turmi 6, dambe ba ta gwani ba. Kafin a fara wannan dambe kun ce damben nan ko turmi 3 ba za a yi ba, za a faɗi. Kin ce yaronki zai kisa, gashi kuma yaronki har yanzu shiru.
To, assalamu alaikum al'umma masu ƙaunata ko ta inan ne, muku sallama irin ta addinin musulunci. To, abin da za ka duba, Aliyu ɗan jarida, ai dama an ce ba san mace tuwo ba sai miya ta ƙare. Gwani, ai ya kai gwani shi yake kori. Kuma in ka ji mutum ya ce ni ne, to ka tabbatar banza ne, ba kowa ba ne ba shi. Shi damben nan, ai kamar irar da na yi maka rannan ne. Na ce ma fa Allah kaɗai shi ya san mai rabo. Kuma ba wanda ya isa wa Allah dole. Damben nan, ai ga mai hankali, ga mai hankali. Duk wanda ya kalli damben nan ya san fa kowa a shirye yake. Sabida haka wannan damben ni dai fata na kullum ba zan daina faɗa ba. Targaɗe kariya, Allah ya ƙare yaran nan. Amma damben nan har ga Allah, har ga Allah, gaskiya yaran nan suna ƙoƙari.
Haka.
Suna ƙoƙari, Aliyu. Rabo ne da har yanzu Allah bai kawo mai ɗauka ba. Amma duk wanda ya kalli damben yau, gaskiya ki faɗi ta yi aiki.
Ga wa kenan?
A gurin kowa ma a cikinsu. Ba ma nan ba, ba Ramadan ba. Kowa malaminsa ya kai malami. Kowa yau ya yi rawar gani. Amma da Allah ya ce rabon dai bai zo ba, wallahi ba wanda ya isa sai Allah.
To yanzu Sanata, da an ji fa kuna ta cika baki cewa damben nan da ke da ciyaman ɗinki Bebi, cewa damben nan ba za a yi turmi 3 ba. Damben nan za ku ɗauki mota ku tafi da ita birnin Kebbi kamar yadda kika faɗa ran nan.
A ni sanata, Ni sanata ban ma alfaharin da wannan ba. Ni dai na gaya maka da yaddan Allah, da yaddan Allah mota na birnin Kebbi. Ni na yi ma wannan alwashin, amma kuma kana naka ne, Allah yana nashi. Na Allah shine ƙwarai, kuma na Allah shine matabbaci. Ba wanda ya sai wa Allah dole. Amma fa ni har gobe na kan buƙata, Allah ka bani mota in kai birnin Kebbi.
Wannan damben za mu iya cewa damba ne na matasa, kuma damba ne wanda ya ɗauki hankalin duniya a game da wannan wasa. Kusan za mu iya cewa da yaronki ake fafata wannan dambe, kuma yaronki za mu iya cewa kusan kwanan nan ya shigo Kano akan wannan dambe.
Haka ne.
Ya kuka ji ƙwarin gwiwar ku akan wannan dambe? Ana ganin kamar daga shigo yaron kuma gwiwarsa ta ba ƙarfi a jikinsa.
Kamar ni dai yanzu ina da confidence, ka gane? Ni sanata ina da confidence akan Manu. Na san zai iya. Na san zai iya, kawai rabon ne dai Allah bai rantse ba tukun. In Allah kuma ya rantse ga me ita, Allah zai baiwa duk mai rabo. Amma ina da confidence. Ai kamar ma misali, yanzu damben Abuja da aka ce za a yi. Ai na gaya maka Guramaɗa in mun fito yaki ya zo. In mun koma yaki ya ƙare. Ƙaryan mai gidan dambe, na kuma yi ma wannan alfaharin. Ƙaryan mai gidan dambe ya ce ba zai alfahari da Guramaɗa ba, ƙarya ne. Nan ana cewa autan Mamman waye rage mai a Guramaɗa. Na ga wani hirarsa shekaran jiya da ya yi, shi ya ci kowa a Guramaɗa, saura Dogo Mai Takwasara. Wa ya gaya mai Borno gabas yake? Ai mu yaro bai mana hawan ƙawara. Idan yaro ya gan zai iya hannu shi zai raba reni.
To Sanata Tawa, mutane fa suna ganin ku Gurmaɗa nan kurin kuma yayi yawa.
Ai mu ba kuri ba ne, a'a, an gaya ma ɗan nagada ya za yi ɗan aye ya zo ya ce zai fi ƙarfin mu, ƙarya yake.
To ai shi ma Mai Takwasaran ya ce wai ba sa damba daga autan Mamman yaransa ne.
To albishirin ka, ai shi ma hakan.
Shi ma Autan Mamman amma kuma ka gan da gigiwar damban ya ɗauke shi, ai cewa ya Mai Takwasaran ya zo, ni ban so ya fasa wannan damban ba.
A dukan ne suka fasa ba shi kaɗai ya fasa ba.
Wallahi tallahi ni gwani na a shirye yake, a tsaye yake ma ya damba.
Kamar me yasa ya karɓi yayi magana a YouTube ya ce yaron sa ne.
Ni sanata ina ɗaya daga cikin wanda ya kira gwanina. Na ce mai, "Gwanina Mai Takwasara, ya kake gani?" Ya ce min, "Uwar ɗaki, zan yi damban nan." Kai ƙarshe ma ni dan ƙarya mai zuciya ce mai na yi, "Gwani, ba girman ka ba ne, ya za yi mutum na damba da shagonka kuma a ce kai za ka yi damba da shi?" Ya ce mai kawai mai fatan alkhairi. Na ce to gwani na, Allah ba da sa'a. Da ya tsaya a yi damba, ya tsaya ya yi damban da ya gama record ɗinsa, ai Mai Takwasara ba sa
Mutane za su ce wannan magana da kike yi saboda shi wannan yaro Autan Mamman ya cinye miki kowa a Gurmaɗa.
Ni bai cinye mun kowa ba.
To waye rage?
Ai wanda ya rage din gashi ya gagare shi Mai Takwasara, dan me ya zo gari?
Bayan Mai Takwasaran Bayan Mai Takwasaran waye ya rage masa a Gurmaɗa?
Za a ce an fasa. Ai shi dama ai zama baka ji sunansa bane, zamani maganin yayan banza, ai sai Mai Takwasara. Ai in ana cewa zamani ai ba ƙarya bane, baka ji bane, kowa yana da lokacin da Allah ya bashi, amma shi Mai Takwasara fa har yau har gobe, har yau har gobe Allah bai sauke mai darajar da Allah ya bashi ba. Da ya yi damban nan, ni ban so ya fasa wannan damban ba, da ya yi damba da an tantance.
Sanata Sanata Tawa, za mu iya cewa Za mu iya ji ganin cewa ana damban, an fara damban, za a fara damban takobi yau.
Aya da sakuwa. Za a yi.
Inda aka mai da takobi yau.
Da yardan Allah ma da Mai Takwasara za a yi wannan damban.
Wannan
Alfarman manzan Allah.
Wannan dambe an ga Mai Takwasara bai zo ya mika takobi. Ku ka miƙa takobi.
Zai zo Ai to ai ba wani abu.
Me ya faru to? Me ya faru kuka
Ai mu a matsayin mu na wakilansa. Ciyaman Bibi wakili ne. Ni sanata Tawa wakilin Guramaɗa nake. Ko ina kuma idan dan wasa na ya zo yana da uzuri. Ai dole ko ɗan adam ane mai uzuri akan aikinsa. To kaga yanzu in ya ce yau ya to daga Abuja, ba zai taɓa samun lokacin nan, lokacin da muka mika takobi ba. Amma me yasa mu mun wakilce shi kuma mun ba da takobi, kuma da yaddan Allah za ka ga Mai Takwasara a Kano da shi za a yi. Ai ni na gaya ma, na kuma yi ma kuri, ni takobi fa har gobe. Ni dai sanata, da yaddan Allah takobi sai ya kuma koma Birnin Kebbi.
Amma me yasa bai zo ya ka takobin ba?
Kanka damu, ai na wakilce shi, Bibi ya wakilce shi, wakili kuma ai ba ƙarya ba ne.
To, misali ya kuke ganin ƙwarin gwiwa ganin wannan dambe bata faɗi ba har yanzu?
In Allah ya yarda fa zai faɗi, lokacin ne bai yi ba.
Kuna ganin akwai ƙwarin gwiwa?
In Allah ya lokacin faɗin ya zo, za a faɗi. Aliyu, kar ku yi gaggawa. Komai na Allah ne, kuma mu mun san ba mai yi sai Allah. Kowa kuma mu Allah ya riga ya kayyade ga mai abu. Duk wannan baragadar da ka ji muke yi, to mu ma kawai neman sa muke gurin Allah. Amma muna fatan da yaddan Allah mu za mu samu rabonmu. Amma mu samu wanda zai zame mana mai amfani, ba wanda za mu ɗauka ya wahalar da mu ba.
Mutane za su ce kun yi tsubbace-tsubbace a wannan dambe.
Ha, to waye bai sufface sufface ba? Tun da Ramadan yake dan baka taba ganin da ake wanke mai rubutu a kan ba yau ba. Waye baya yi? Ai kowa sa sai yake nema ai. Wannan ba wani abu bane. In ma me za a ce mana mu dai akan wannan damban a ce mun ɗauka. Tun da ni akwai wanda ma muka yi gada ga ya ce safi ne, na ce je ka ina ka, in ma safin ne kai ma je ka ɗana, mu mun ɗana.
Amma da aka yi damben nan turmi 8 wancan lokaci, damben nan bata faɗi ba. Yau an zo an yi turmi 6 bata faɗi ba.
Shida.
Mutane za su ga kaman kun karaya, har shi yaron ma akwai alamar karaya a tare da shi.
Allahu akbar, ai da mun karya ba za a ce mana wai dan ba a bar shi sai wata satin ba. Ai na gaya ma, ai yau ai gobe sai jurarre. Ai yau ai gobe sai jurarre Ali. Gura ma ɗaya idan kullum za a yi wannan damban da yaddan Allah a tsaye muke, mu sana'a ne ai. Ka taba ganda mutum ya zama rago a wurin neman abincinsa? Babu shi.
Haka ne. To misali ga shi wannan damben sarauta kun ce Dogo Mai Takwasara zai zo. Ana ganin fa yanzu akwai yara masu zafi wanda fa zai wahala Mai Takwasara ya kai labari.
Mafashi Mai Takwasara zai zo, duk wanda yake gan dama ya fito a dama da shi. Kawai shi ne magana. Duk wanda yake ganin da dama ya zo a dama da shi. Bari ma da ubansa. Mutum ya zo ya gwada sa'a. Mu dai mun san Allah ne mai yi, kuma lokaci Allah ya riga ya bamu.
Dole ya haƙuri da rayuwarmu.
To amma Ya kuka ji da aka yi da ba a yi wannan dambe tsakanin Mai Takwasara da Autan Mamman ba?
Mun Gurmaɗawa.
Ya kuka ji?
A ni na fi kowa bakin ciki.
Ku Gurmaɗa.
Ni sanata na fi kowa bakin ciki. Dan ni da ka sayar da zuciya na me yake tafarfasa da aka ce min an hana damban nan. Wallahi da ina da yadda zan yi zama tsuntsu in shiga Abuja. Wallahi sai na zama tsuntsu, kuma da gangan zan sauka na Autan Mamman. Dan ya fito mai ya ce zai dambe da ni. Kuma a samu a yi wannan damban. Amma da yake ba mai yi sai Allah.
Amma ba kya ganin dambe ɗaki da duhu ne?
Ah, to da dama ai wa ya san me zai haifa.
Ya kuke cika bakin cewa damben nan Autan Mamman zai faɗi?
Na rantse da girman Allah ba magana cika baki ba ne. Ai shi ya alwashi.
Eh, ai ɗaki ɗaki da duhu ne.
Shi ya alwashi ya ce wa ya rage mai. To kaga wanda ya rage mai kuma mu ma muka ba da izini ya taho ya cinye shi. Kaga in ya cinye Mai Takwasara, kaga shi kenan sai a rufe ƙofa. Mu ma gura ma ɗan duk inda muka je sai mu ce Autan Mamman ya zama annoba. Amma kagan da yake ƙarya ƙaryar yaro sai a gida, in ya je dawa ya zama nama. Wallahi ƙarya yake. Dan damban guri ɗaya shi zai fito ni ya yi mun kuri sanata ba yi shi ba. Idan kana ji da kanka, taho jami'a a buga da kai, ka kwashe mu kwashe, shine dambe.
Yanzu wannan dambe gashi ta Manu da Ramadan an ɗaga ta zuwa sati 2 mai zuwa.
To kai yanzu ma gaya ma Aliyu ɗan jarida, ka taɓa gan inda aka yi irin wannan ƙazaman damban da ake a gidan nan? Tun da kake aikin ɗaukar dambanka, ka taɓa gan inda ake aiki irin na jami'a? Ka taɓa gan irin wannan damban? Jami'a gidan banƙashi. Yaro in ma baka shirya ba, to je ka shiri ka to jami'a. A nan za a nuna ma kallon dambe, kuma a nan za ka goge. Kuma mu damben jami'a ba a ci da Turai, sai da hannu ya rabare ni. Damben Abuja da Turai ma ka ci, to mu nan jami'a ko ka yi Turai ba ƙarya kake, sai ka dawo an buga. Shine dambe.
Me za ki ce misali game da 'yan kallon da suke ganin cewa wai a raba wa waɗannan yara wannan mota?
Eh to ka san ra'ayi riga. Baka isa ka hana kowa faɗar ra'ayinsa ba. Kamar ni ma yanzu da na fito ina bakwatu na midiya, ba wanda ya sai hana ni ra'ayina. Amma adalci din dai za a yi, dole fa wani ya faɗi. Saboda kowa ya ji jiki.
Wannan dambe wannan dambe tarihi ne, duk wanda ya yi nasara ana liƙa hotonsa.
Kowa ya ji jiki. Ai babban tarihi ma, babba ma. Kuma bayan liƙa hoto ma wannan damben, Allah yadda duk wanda ya ɗauka gaskiya ya cika jarumi a yan dambe. Wannan damben motan dai, wala Manu wala Ramadan, duk wanda ya faɗi a wannan damben wallahi ni shi zan jinjinawa, ba wanda ya buge aka faɗi ba.
To me ya fatan ki ga waɗannan yara?
To ni dai fata na al'umma annabi ku taya mu da addu'a mu Gurmaɗawa, Allah ya ba mu sa'a. Amma sa'an da muke roko ya zamanto wanda zai zama mai amfani gare mu, ba sa'ad da za mu samu ba a zo a ce ga rauni ko a ce ga hatsari ko a ce ga wannan. A'a, muna roƙon Allah wanda zai zame mana alkhairi, shi muke roƙon Allah ya ba mu a cikin wannan damba.